Su korar kare. Yanzu yanzu kotu ta yi hukunci. Mazambata, ku bar ha'inci. Wannan kiɗan na makakku.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake saurara da mu a cikin shirin Daga Fadar Gwamnatin Jihar Kano, wanda kan zo muku daga nan gidan talabijin na Abubakar Rimi, RTV Kano mai asin da asin. Sanin kowa ne, duk wanda ya kwana ya tashi a faɗin jihar Kano, Najeriya, kai da ma duniya baki ɗaya, ya san a wannan rana ta Juma'a 12 ga watan 1 shekara ta 2024, a yau ne kotun koli ta Najeriya ta sa rana za ta yanke hukuncin shari'ar gwamnan jihar Kano, wacce ake yin ta tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da kuma Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. To bayan da wannan kotu ta zauna a yau da sanyin safiya, kotun nan ta yanke hukunci inda ta tabbatar da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a kujerarsa ta gwamnan jihar Kano. Jim kaɗan bayan yanke wannan hukunci, to fa masu kallo da saurare, jihar Kano ta kaure. Addu'o'i, sowa, murna, fatan alheri, ko ina ka bi, kowane titi, kowane sako, kowane lungu a cikin faɗin jihar Kano, kai da ma wani ɓangarori na Najeriya, an kaure da sowa, ana ta murna, ana ta addu'a, ana ta yi wa Allah godiya bisa wannan nasara da mai girma gwamnan jihar Kano ya samu. Wannan ne yasa wannan gidan talabijin naku mai albarka ya shiga cikin birnin jihar Kano, ya kewaya inda ya ga al'umma inda suka gudanar da nasu bukukuwan murna da addu'a da shagulgula, kai wasu gurin ma har da ma yanke-yanke ana yin addu'a, ana yi wa Allah godiya. Mun ci karo da wasu manya-manyan jami'an gwamnati da sauran al'ummar ƙasa, al'ummar jihar Kano wanda suka sa albarka. Ciki mun samu zarafin tattaunawa da shugaban fadar gwamnatin jihar Kano, wato Honorable Shehu Wada Sagagi, inda shi ma ya tofa nasa albarkacin bakin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Duk da ka faɗi maganar saƙon godiya, kullum ina faɗa kamar yadda malamai suke faɗa, godiya kala huɗu ce. Godiyar nan kala huɗu, kowace gurin Allah take komawa. Akwai an wanda ake cewa minhu lahu, minhu li ghairihi, min ghairihi lahu, min ghairihi ila ghairihi. Ko Allah ya gode wa kansa da kansa, gurin Allah take komawa. Ko Allah ya gode wa wani, gurinsa take komawa. Kamar in ce yadda mai girma gwamna ya yi wa Kano, muna godiya, to ita wannan godiyar gurin Allah take komawa. Wato muna wa Allah godiya. Kuma dama ni dai kuma na san mai girma gwamna da shi kansa jagora Kwankwaso, mun san addu'ar al'ummar Kano, wallahi tallahi muna da yaƙinin Allah dama ba zai juya mata baya ba. To wannan abun muna godiya ga mutanen Kano da suka duƙufa wajen addu'a, ba rigima ba zagi, suka duƙufa cewar wajen Allah Ubangiji ya dawo mana da mandate ɗinmu da suka bamu on their own. Wato babbar godiya kuma da mai girma gwamna zai musu, tunda an ce akwai hamdu akwai shukuru. Ita hamdu da baki ake, shukuru ba a aikace ake. To ta aikacen shine abin da yake na san ya yi alkawarin cewa zai ninka abin da ma yake yi akan waɗanda ya a baya. Ba babbar godiyar da ta fi wannan. Zai ƙara ƙoƙari wajen harkar ilimi, zai ƙara ƙaimi wajen harkar lafiya, zai ƙara ƙaimi wajen harkar empowerment, zai ƙara ƙaimi wajen harkar security, zai ƙara ƙaimi wajen harkar agriculture, zai ƙara ƙaimi wajen haɓaka wato kasuwanci a jihar Kano wanda da ita aka san da shi. So muna godiya ƙwarai, aƙalla gaskiya ta kori ƙarya. Kuma su ma waɗanda yau cikin ikon Allah suka faɗa a shari'ar nan, muna fata dai za su mai da Kano ita ce abin dubawarsu, kuma su ba wa mai girma gwamna dukkanin gudunmawa da ya kamata cewar zai buƙata wajen ciyar da Kano nan gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya da su kansu alƙalai. Don godiyar mu mu yi musu ne, kuma su ma judiciary su yi musu, saboda ko ba komai sun dawo da mutuncin judiciary, sun yi restoring dignity ɗinta.
Muna gode musu a matsayin su dama na dattijai, they have acted the way they are supposed to. So muna godiya ƙwarai da gaske.
Sannan kuma mun tattauna da Honorable Isiyaku Ali Danja, mai ba gwamna shawara akan harkokin majalisa, shi ma ya yi nasa tsokacin.
Sunana Right Honorable Isiyaku Ali Danja, former speaker kuma mai ba gwamna shawara kan harkokin majalisa. Da farko dai, ba abin da za mu ce sai dai mu gode Allah, kuma gode Allah, domin wannan hukunci da aka yi shi ne hukuncin da ya kamata yi tun farko. To amma saboda san da son zuciya na waɗansu mutane, sai ya zama da cewa hakan ba ta samu ba, sai da Allah ya kai mu kotun koli, wacce ita ce ta tabbatar da gaskiya gaskiya ce a wannan rana ta Juma'a. Dama kamar yadda na faɗa maka, mu 'yan Kwankwasiyya mutane ne masu zaman lafiya, kuma mutane ne masu bin doka da oda. Kuma wannan ta sa duk abin da ya same mu a wannan kotuna guda biyu, muka baya mutanen mu haƙuri, ba a taɓa kowa ba, ba a cutar da kowa ba. Mun san cewa komai girman ƙarya ƙarya ce, gaskiya sai ta zo ta danne ta. Saboda haka da Allah ya kai mu wannan kotu ta koli, Allah ya tabbatar mana da gaskiya gaskiya ce. Saboda haka kiran da zan yi ga jama'ar 'yan Kwankwasiyya na jihar Kano da Nigeria da ma duniya baki ɗaya, wannan abu da Allah ya mana, Allah ya godiya za mu yi ci gaba da yi wa Allah, domin wannan baiwa ce wacce Allah ya yi mana kuma a jihar Kano, wanda in Allah ya yarda wannan baiwa sai ta zama ta yaɗu, ta zama cewa ta kama Nigeria da izinin Allah. 2027 in Allah ya yarda, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ne shugaban ƙasar Nigeria da izinin Allah da taimakon Allah. Ba don komai ba, saboda 'yan Kwankwasiyya mutane ne wato masu zaman neman zaman lafiya, masu zaman lafiya, kuma muna kiransu da su ci gaba da zaman lafiya, mu ci gaba da gode Allah. Saboda haka ba abin da za mu ce Allah sai dai mu gode masa, mu kuma gode masa. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan mun tattauna da mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa, wato Sunusi Sirajo Madobi, shi ma ya tofa nasa albarkacin.
Cikin mu rally, mu zaga garin nan, mu gode wa Allah da Allah i ban mana Balaraban gwamna Abba zama Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, mun gode maka. Allah, mun gode maka. Ka ban mana Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan gida gida, Abba gida gida, Abba zama daram. Muna so mu gode Allah, mu gode wa mutanen jihar Kano, maza da mata, yadda suka dage addu'o'i a jihar Kano, babu dare babu rana, da kuma mutanen Najeriya ma gabaki ɗaya, Musulmi da Kirista, da suke addu'a suka kori mulkin tsiya-tsiya, mulki na danniya, mulki na cin amana, mulki na yanka filaye, mulki na sayar da masallatai, mulki na sayar da makarantu, mulki na cuce-cuce da sun kuma dala aljihu. Yau ran Juma'a 12 ga wata na wannan shekara ta Januware, 12 ga watan 1, Allah ya koran mana 'yan kidnapping na siyasa. Bori ya kan boka. Ƙarya ta ƙare, bori ya kan boka. Tusa ta ƙare wa bodari sai gwalo. Yau ƙarya ta ƙare, bori ya kan boka. Tusa ta ƙare wa bodari sai gwalo. Ba tsiya-tsiya, babu tsiya. Allah ya tabbatar mana da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf akan karagarsa da kuma Aminu Abdulsalam. Muna gode wa mutanen Najeriya da ma duk duniya baki ɗaya yadda suke addu'a akan Allah ya baiwa Abba nasara. Mun gode wa al'umma maza da mata. Za mu fito mu yi rally yanzu kafin mai girma gwamna ya sauka a garin nan, mu zaga gari, mutane su taya mu murna, babu taɓa kayan kowa. Mutane ne masu gaskiya.
الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل. Allah, mun gode maka. Allah,
Dadi daga kai sai Allah ya sa Kwankwasiyya wallahi.
Magana da mai girma gwamna.
Daga kai sai Allah.
Da mai girma mataimakin gwamna yanzu suka ce mu zo mu miƙa saƙon godiyarsu Da ban gajiyarsu da ɗimbin masoya da suka zo suka yi dandazo, aka ci gaba da addu'a wata da watanni, kwana da kwanaki, ba ɗaga ƙafa. Yau aka fito tun asuba ana zikiri, ana roƙon Allah. Alhamdulillahi, Allah ya biya. Za mu yi wa Allah godiya, za mu taka, muna jira mai girma gwamna yammacin nan zai zo. Kafin ya zo za mu zagaya mu wa Allah godiya, za mu zagaya mu bayyana murnar mu, za mu zagaya mu nuna
Abba gida gida na ce Abba. Musa Soja ne ya ce a yi waƙar. Musa Soja ɗan da goga waƙar. Duk wani shure-shure yau ya ƙare. Duk wani make-make yau mun share. Muna da hailala da salati. Masu kulle-kulle kun yo latti. Abba ko a kotu zaɓaɓɓe ne. Wataƙila mahassadan a yau sun gane. Gwamna Abba Kabiru sannu zaɓin Allah.
Masu kallo da saurare, ɗaiɗaikun mutane ma na jihar Kano ba a bar su a baya ba, sun tattofa nasu albarkacin bakin, sun yi fatan alheri, sun yi addu'a. Mun ziyarci wasu guraren ma da kamar yadda na gaya muku a farko sun gudanar da yanke-yanke da addu'o'i duk a cikin murna na wannan godiya ga Allah da Allah ya bawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, nasara ita wannan kotu ta koli.
Korar kare na ce 'yan wahala. Zama daram daram Abba. Haushin karnuka a yau ya ƙare. Nasara ta Abba har Bunkure. Gwara ku ƙyale mai guri da gurinsa. Hadiya da lunkumi sai mai sa. Abban Kano jini na su Dabo. Gwamna muna adabu adabu. Sun kasa gane sirrin Abba. Mabiyansu na cikin tababa. Oganmu madugu ne zaki. Mai sa maza su kwanda suluki. Ga ɗan Musa mai abun mamaki. Ku ji gonar da ta wadata da taki. Baya zama da dumai.
Sunana Alhaji Sani Isa Abubakar, shugaban rukunin kamfanin Asia Group da yake nan jihar Kano. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan rana da wannan lokaci muna cike da farin ciki mai ɗimbin yawa, musamman ga wannan rana da Allah ya nuna mana wacce muke ta mafarkinta. Da yawa al'umma jiya wasu ma tsakar dare sai su sake tashi su ce wai mafarki suke ko kuwa abin gaskiya ne. To alhamdulillah, wannan al'amari ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Kuma mun yi tawassali da Allah subhanahu wataala cewa idan Allah ya ba mu wannan nasara, za mu zo mu wannan hidima, mu sadaukar da raƙumi, za mu sadaukar da sa ga bayin Allah, ko da tsoka ɗaya ba za a shiga da ita gida ba, za a ba wa bayin Allah su je su dafa su murnar wannan abin alhairi da ya samu a wannan jiha ta mai albarka.
Alhamdulillah, sunana Abba Dala, wanda aka fi sani da masoyin Kwankwaso, kuma senior special assistant na mai girma zababben gwamnan jihar Kano, halattaccen gwamnan jihar Kano. Alhamdulillah, yau ranar farin ciki ce, musamman ma shi Alhaji Sani Isa, shugaban kamfanin rukunin Asia Group and Company. Wannan ba sabon abu ba ne a wajensa. Tun daga shekara ta 2007 kulliyomin a harkar tsarin nan baya gajiyawa, kuma ba tare da sai an san yayi ba. Yana yin wannan abun ɗaukar yara, ciyar da yara don samun nasarar mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da tafiyar Kwankwasiya. To wannan ma ranar da aka ci zaɓe, bawan Allah nan haka ya zo ya wannan yanka, aka ba da, aka je gidan marayu, aka kai tallafi, aka ba da abinci, aka rarraba abubuwa a unguwa. So yau ma gashi rana ta ƙara nuna ta farin ciki, gashi nan yau in kun duba gashi nan gani ya kori ji. Can ƙaton bijimin sa ne, sannan ga raƙumi. Kuma in kuka duba nan layi ba gida za a shiga da shi ba ko yanka ɗaya. Nan haka al'umma za a raba wa su gaba ɗaya, ga yara nan. Sannan nan gashi nan list ne na mutane, mazaje, magidanta. Gashi nan sama da list ɗin mutum 200 Su ma za a ba kowa, ga yara ƙanana wanda dama ya ɗauki nauyin su, yana sa su ta addu'a kan wannan nasara da muke ciki. To muna godiya a gare shi, Allah Ubangiji ya riko da hannayensa, shi ma bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Mai girma gwamna, muna addu'a Allah Ubangiji ya riko da hannunsa. Wannan kyautatawar zato da ake masa akan ya cancanta ya zama gwamna, kuma da kyawawan halayyarsa da aiki da cin ci gaban jihar Kano da ake masa zato, Allah Ubangiji ya ninka masa wannan, Allah ya riko da hannayensa.
Ka buɗo mana da hanyar arziki. Allah kai ne mai komai. Wallahi mun gode a Abba, Allah ya saka masa da alheri. Wallahi mun gode, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya tabbatar da 12 a kansa, ta zama 12, ya zama 12 ma, saboda daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai farin ciki ba zai misaltu ba bisa wannan farin ciki da muke ciki. Al'ummar jihar Kano jiya kowa ya kwana cikin aminci, cikin farin ciki. To babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya, domin mun san shi mana wannan alfarmar, ba wai ɗan adam ba. Duka sun taru, sun cika daga Kano, Abuja, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba su da buri illa su ga sun kai Kwankwasiya ƙasa. Da yake Allah ba azzalumin bawa ba ne kuma baya bacci, subhanahu wata'ala ya nuna ƙudurarsa da ikonsa, ya tabbatar wa da Abba alhairin da al'ummar jihar Kano suka zaɓa. Wallahi mun yi wannan yanka ne saboda farantawa al'umma bisa wannan farin ciki da mutanen Kano suka shiga. Za mu raba shi ɗaya bayan ɗaya, mutum ɗaya bayan ɗaya, albarma annabi da alkur'ani, guda ɗaya ba wanda za mu shiga da shi cikin gida. Za mu raba al'umma yadda kowa ya kwana cikin farin ciki, to kowa ya shiga da nama cikin farin ciki, a soya, a raba, kowa ya ji daɗi, ya addu'a, kuma Allah ya riƙa wa wannan gwamnati ya sa mata albarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Gaskiya babu abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya saboda wannan nasarar da muka samu a wannan jiha tamu. Alhamdulillah. Saboda gaskiya ba ƙaramar nasara al'ummar jihar Kano suka samu ba, saboda tabbatarwa da mai girma gwamna wannan kujera tasa. Muna godiya ga Allah saboda wannan nasara Allah ne ya bamu. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah.
To wanne saƙo ake da su ga magoya baya?
To magoya baya sai su mara gwamnati baya kamar yadda aka saba, saboda kyawawan manufofi na wannan gwamnati da take da su. To ina kira ga magoya baya su yi wa gwamnati addu'a, Allah Ubangiji ya taimaki wannan gwamnati, Allah ya sa mu fita kunyar al'umma.
Toje a koyi tawakkali. Dama ai na kafan ne, yau kotu ma ta jaddada.
Assalamu alaikum, lamari ya zo yayi da badala dai.
Shari'a sai ya hamdala dai.
Kowa ya ji gaskiya, ƙarya sai ta shaƙe kwalatai.
Sai Abban Kano dai.
Mai rena uwar wani to ka san a gida ya rena uwa tai.
Shari'a sai ya hamdala dai.
Yau to an yi gwagwarmaya. Mun haura gadon ƙaya. Mu ba ma tutiya. Kuma je kaka tambaya. Mu za a wajiniya. Allah ne ya tsaya. Alƙalai sun biya. Yau dai ba magiya. Awwal lamari nake na kawo saƙon kwamishina. Works and Housing, Injiniya Marwan Ɗan Batta ina. Mai ƙaunar Abba ne har Kwankwasa Marwan nashina. Nasara daga Rabbana ta yaɗa a ko'ina. Kotu ta ce Abba ne gwamna kuma shi ya yi nasara kunji.
Gwamnan Kano dai Abba ne, tuje a koyi tawakkali. Dama ai na abban ne, yau kotu ma ta jaddada.
Gwamnan Kano dai Abban ne, tuji a koyi tawakkali. Dama a ainihin Abban ne, yau kotu ma ta jaddada.
Gwamnan Kano dai Abba ne.
Chief Rashi babu tawakkali.
Dama ai na abban ne, yau kotu ma ta jaddada. Gwamnan Kano dai Abba ne.
Tuji a koyi tawakkali.
Dama ai na abban ne, yau kotu ma ta jaddada.
To yanzu wake tankawa ga Abba muke shanawa.
Tuni kotu ta ce Abba ne.
Mulkin Kano na gunnawa kuma zan yi zance Hausawa.
Tuni kotu ta ce Abba ne.
Ga namu suna takewa, ku yi hankali 'ya'yan salluwa.
Tuni kotu ta ce Abba ne.
Fi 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 fi, amma ina sha'awar na faɗa. Ko ya gyara ko na faɗa.
Gwamnan Kano dai Abba ne.
Chief Rashi Badawi babban PA, sunan ka dole na rangada. Sunusi dole na rangada.
Gwamnan Kano dai Abban ne.
Ci fresh babu tawakkali.
Dama ai naka Abban ne, yau kotu mata jaddada.
Sai godiya a wajen Allah, jama'a muna masha Allah.
Tuni kotu ta ce Abba ne.
Nasara tana matuƙar bulla, maƙiyan mu su ku suna ƙwalla.
Tuni kotu ta ce Abba ne.
Sun sa gada mun ɓaɓɓalla, ƙarshen ta dai sun sha wahala.
Tuni kotu ta ce Abba ne.
Allah ya ninninko nasara, lamarin sharaɗa ne na faɗa. Lamari ne na faɗa.
Gwamnan Kano dai Abban ne.
Tuji a koyi tawakkali.
Dama ai naka Abban ne, yau kotu mata jaddada.
Gwamnan Kano dai Abban ne.
Tuji a koyi tawakkali.
Dama a ainihin Abban ne, yau kotu mata jaddada.
Masu kallo da saurare, kamar yana ne muku bayani tun a farkon wannan shiri, da fatan kun ji daɗin wannan shiri mai suna Daga Fadar Gwamnatin Jihar Kano, wannan ya saba zuwa muku daga nan gidan talabijin na Abubakar Rimi, inda kuka kalli bukukuwan da suka kasance a cikin loko da sako na birnin Kano, inda jama'a Kano suka fito suka nuna farin cikinsu da murna da yi wa Allah godiya bisa wannan nasara da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya samu a kotun koli. Kun ga yadda muka tattauna da wasu jami'an gwamnati da wasu daga cikin al'ummar ciki da wajen jihar Kano da kuma shagulgulan da suka kasance a cikin birnin jihar Kano. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin duk wanda ya ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku, Sadiq AA shine ya ɗaukan mana hoto. A madadin hukumar gidan talabijin ta Abubakar Rimi ƙarƙashin jagorancin a Mustapha Adamu Indabawa da mataimakiyarsa Hauwa Isa Ibrahim da daraktan shirye-shirye Abbas Maje Habib, ni Muzammil Sanda da na shirya na gabatar nake cewa a kasance da gidan talabijin na Abubakar Rimi, ARTV Kano mai asin da asin.
Zama daram da ƙau Abba. Zama daram da ƙau Abba. Zama daram da ƙau Abba.
Zama daram da ƙau Abba.
Zama daram da ƙau Abba.
Korar kare ku ce musu korar kare.
Daram da ƙau Abba.
Yanzu yanzu kotu ta yi hukunci.
Zama daram da ƙau Abba.
Mazambata ku bar ha'inci.
Zama daram da ƙau Abba.
Wannan kiɗan na makakku ne.
Zama daram da ƙau Abba.
Gawuna is coming ƙarya ne.
Daram da ƙau Abba.
Maƙetata gida ya ƙone.